Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan muka samu wasu rahotanni dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, musamman ma akan wasu zargi da zarge-zarge da kuma wasu abubuwa da ake ta yi akan waɗannan jaruman matan Kannywood, wato mai suna Momee Gombe da kuma Maryam Yahaya, musamman ma akan ɗaukakar da suka samu. Sai dai mu 'yan social media kuma 'yan jarida kuma 'yan ƙanzon baka mun tabbatar da cewa kuma mun yi bincike inda muka tabbatar da cewa tabbas zargin da ake yi a kansu ya tabbata. Kuma a yanzu za mu fasa muku kai, za mu tabbatar muku da abubuwan da suke faruwa, musamman ma yadda muka tara hujjoji masu ɗimbin yawa a hannunmu. Idan ba ku manta da cewa ba, Maryam Yahaya ita da ita kanta Momee Gombe sababbin jarumai ne wanda a taƙaice dai za mu iya cewa sun dai samu ɗaukaka bisa saɓanin yadda wasu jaruman suka shigo masana'antar Kannywood ba su samu ɗaukaka ba, amma su sun samu ɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci, inda wasu da yawa sun fara zargi a kansu. Haka ne yasa muka yi dogon bincike domin tabbatar da hujja da kuma gaskiyar abubuwan da suke faruwa, kuma mun samu hujjoji inda muka tabbatar da hujjojinmu ga su a hannunmu, inda a yanzu za mu gaya muku ainihin dalilan da yake faruwa. Maryam Yahaya ta tara kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, inda ta tara har motoci da kuma gidaje, wanda ya kai ga cewa mun yi dogon bincike a kai, shin a ina ta samu wannan kuɗin? A yanzu mun binciko muku ainihin dalilin inda ta samu wannan kuɗaɗe. Sannan ita kanta Momee Gombe mun yi dogon bincike da kuma nazari domin tabbatar da inda ta samo kuɗaɗen da take amfani da su, musamman ma ita kanta da take bazawara. Shin menene dalilin da isa ta kashe aurenta har ta fito masana'antar Kannywood take hawa waƙoƙin da basu dace ba kuma take fina-finan da basu dace ba? Wasu da yawa ba su san dalili ba, amma a yanzu mun binciko muku dalili, inda ga dalili a rubuce kuma a ƙa'idance, inda za mu karanta muku shi ku ji da kunnenku kuma ku gani da idonku, musamman ma ta bakin waɗannan manya-manyan jaruman, domin an ce gani da ido ya kori ji da kunne. Jarumai da yawa sun samu ɗaukaka ta ɓangarorika daban-daban, amma su wayannan ɗaukakar su ta fuskanta kuma ta shahara ta wasu gefuka. Hakan ne yasa muka yi dogon bincike muka gano dalili. Kar ku manta ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma abubuwan da suka ƙunsa ta ɓangarorika daban-daban, musamman ma ɓangaren jaruman nan na Kannywood, wato ɓangaren mata da kuma maza, musamman ma Maryam Yahaya da kuma Momee Gombe, bisa ɗaukakar da suka samu a ƙanƙanin lokaci. Hujjoji da dalilai sun bayyana domin ga su a hannunmu, da haka ku saurara, za mu bayyana muku ko kuma mu ce za mu gaya muku dalili a yanzu na samun ɗaukakar su da kuma kuɗaɗensu. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities, a dinga neman su a faɗin duniya? Sannan ina waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci domin su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube channel? Ku sani cewa ku kanku domin ku yi suna ku sanu a dinga neman ku a faɗin duniya, ku sani cewa za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, na wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wanda su ma suke so su yi suna su zama celebrities a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata ya suna ya samu ɗaukaka a faɗin duniya, zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel, domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa kamar yadda kowa yake ɗorawa. Sannan bugu da ƙari, na waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube channel ɗinku, ku kanku za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu magance muku matsalar YouTube channel ɗinku, kowace irin matsala ce take damun shi. Ba mu tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa ne suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Kowane irin kasuwanci kake, ka sani cewa talla yana da matuƙar kima kuma yana da matuƙar amfani a gurinka. Domin mu tallata ma hajojinka a faɗin duniya, ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, sai dai ba mu da lokaci, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.